Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu ‘yan mata sun yi ittifaƙin cewa duk wacce take son ta more haƙiƙanin soyayya to ta nemi malamin makarantar Islamiyya.
Wallahi ustazan nan sun iya soyayya fiye da tunaninka. Ustazan nan ko in ka ji ana cewa habibi, habibati.
To ko shin yaya salon soyayyar malamin Islamiyyar yake ne? Littafin Ishimawi da Ƙurɗubi da Izziya ake biyawa ko kwade menene a ciki matan suke kwaɗayinta? To wasu kuma sun ce a'a, ai haɗaɗɗiyar soyayyar tana gun malamin makarantar boko.
Ko ta yaya za a ce malamin Islamiyya? Shi na Islamiyya za ka gan shi wani ɗan tsumtsumtsum, gara dai na bokon zai fi ɗan sakin hannu akan na Islamiyya.
To ita kuma ta malamin makarantar bokon fa, ABCD ake biyawa ko kwade littafin Buraita girama yake biya mata. Shi kuwa wani da ba a jiyo shi a makarantar Islamiyyar ba kuma ba a jiyo shi a bokon ba ma, bare a ji ko ya iya nuna wa matan soyayyar. Maimakon hakan shi sai aka yi zargin ya rikide ya koma ƙauren mata, ya naushe wa ‘yan matan baki a gonar shinkafa, har da rafke su da sanda.
Dukansu ne da sanda a gona.
Kai ka ji ƙazamin damu, fura ta je jikin zani, to wai shin me zafi ne saurayi da naushe bakin ‘yan matan guda biyu a gonar shinkafa? Su kuwa wasu da aka yi zargin sun fasa shagon furobishin cikin dare sun ce shinkafa da taliya da magi da kayan abinci suka ɗauka.
Tsakanin da Allah zan faɗi gaskiya, mun ɗauki shinkafa kwano da rabi, mun ɗauki taliya, mun ɗauki makaroni takwas, mun ɗauki magi.
To wai shin farin shiga ne yunwa ce ta yi kora ko kuwa dai tsofaffin kwastomomi ne dama halinsu ne ba laifin yunwar? Shi kuwa wani da aka yi zargin dillalin ƙwaya ne, ya ce masu ɗiban ƙwayar har da ‘yan garuwa masu tura kurar ruwa su afa ta si ta hayya hayya.
Ina ji gaskiya miyagun ƙwayoyi ne, a exol da tablet. Ina kawai 'yan garuwa kasu ma suna siya.
Idan mun je cikin shirin, akwai warwarar zare da abawar zantukan gaba ɗaya har da ma wasu labaran, ku biyo mu.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya wuce da ƙawa.
Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dan kara dankaran atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, yadukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato abaya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon Abutex ku leƙa.
Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, jajiberan Laraba ta bawa ranar samu. Wanda kuma gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin ya samo domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Majalisar Dokokin Jihar Kano ta gargaɗi ƙananan hukumomi a jihar nan da su kauce dogara da kason da suke samu daga gwamnatin tarayya bayan yanke hukuncin kotun koli kan basu 'yancin cin gashin kai. Hakan na kunshe ne ta cikin wata sanarwar manema labarai da babban sakataren yaɗa labaran majalisar Kamaluddin Sani Shawai ya fitar a yau Talata mai ɗauke da sa hannunsa. Shugaban kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL Mele Kyari ya ce ba shi da wani kamfani na tace ɗanyen mai a Malta, saɓanin wani zargi da ya bulla cikin wani faifan bidiyo da aka hango shugaban rukunan kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote. Alhaji Aliko yana zargin cewa wasu 'yan kasuwar mai da mutanen NNPCL sun buɗe kamfanin tace mai a Malta. Daga ƙasashen ƙetare kuma, hafsin sojojin ƙasar na Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ya ce ayyukan haƙar ma'adanai ta haramtacciyar hanya da yawaitar satar shanu da kuma satar mutane da sauran munanan ayyuka na daga cikin abin da ke ƙara ta'azzara matsalar tsaro a ƙasar nan. Muzammil Ibrahim ya kasai daga sashen labarai.
Yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun alaƙar caɓalɓali na damuna da feshin ruwan sama da kuma irin kayayyakin ƙwalam da maƙwalashe da ake siyarwa a gefen kwata da gefen hanya, tare da jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
Sakon mu kai da zai fara ne da saƙon Sumayya ɗan Azumi Muhammad Rijiyar Zaki, wanda ta ce Allah ka mana ƙarshen wahalar da talaka yake sha a wannan ƙasa. Salam, Baba Suda, wannan gaskiya ne, ƙaramar cuta ba ta kashe ɗan Afirka, sai da Allah ya kawo mana sauƙi, in ji Kabiru Yalo Garke mun jibir. Da su ne ya ce kai dai bari Suda, wannan miliyan sai da mu ce Allah ya kiyaye bayansa. Hakilu Aliyu Kanwai ce Allah ya ba mu wucewa lafiya. Sai ya da sauya ta ce to Allah ya sa mu dace. Ibrahim Adamu mai hala ya ce ya kamata masu soye-soye a gefen kwata su canza gurin sana'arsu, saboda hakan bai dace ba kwata-kwata. Wannan matsalar tana ci mana tuwo a ƙwarya, sai ka ga masu suya a gefen kwatami, a gaskiya ya kamata a gyara. Sakon Zakariya Murtala Girmanawa. Bawo Haruna ya ce Baba su da wannan lamarin ya zama ruwan dare domin al'ummar mu ba haɗin kai, muna jiran sai gwamnati ta zo sai mana, Allah ya kyauta. Maryam Ɗanladi ya ce shi yasa ba na iya cin abin soye-soyen kan hanya, musamman ma da ke nuna ƙyanƙyami ce ga kuma damina. Mas'ud Ahmad Adam ya ce gaskiya yana da kyau su dinga tsaftace guraren da suke kasuwanci, domin da yawan su ne suke kayan zuba sharar cikin kwalbati maimakon su kwashe ta. Surayya Shu'aibu Ali ta ce Allah ya kare mu da dukkan wata cuta. Jiniya da Kada Barkun ya ce salam Baba Suda, ya kamata masu sayar da kayan abinci su ƙaurace wa zama a inda kwata take. To za ka ta da karanto sakonnin da sakonki Fatima Muhammad wanda ta ce Baba Suda kenan, wani aikin shekara da shekaru haka ake ciki idan Najeriya ya karamar cuta ba ta kashe shi.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda kawunan 'yan mata ɗalibai masu yin soyayyar aure da malamansu ya rarrabu, domin dai sun zo da ƙaulani zantuka guda biyu. Kan cewar duk wacce take son tewub da malaminsu na makarantar boko da kuma na makarantar Islamiyya har ta kai ta shiga kogin soyayya. To me malamin makarantar Islamiyya fa ta fi me na boko morewa. Domin sun fi malaman bokon iya yin soyayyar nesa ba ma kusa ba.
Saboda malamin Islamiyya ya fi kowane malami, ko in ce ya fi kowane gaye iya soyayya. Wallahi ustazan nan sun iya soyayya fiye da tunaninka. Ustazan nan ko in ka ji ana cewa habibi, habibati, suna wani habibati, suna mammakal murya, a zo nan a yi da ke, nan a yi da kai. Sannan kuma ga addini a cikinsu, a koya miki abubuwa da kin yi mistake ba za a bar ki ki halaka ba. Za a gaya miki cikin sigar lalama da soyayya. Ke idan baki auri ustazi ba, malamin Islamiyya, me kika yi?
Kaji ‘yan mata sun ji kalaman soyayya na malamin Islamiyya, I love you da kalkala. Duk sun bi sun mato idanunsu sun rufe suna ganin babu kamarsa. To Suda yana da tambayar, wai shin yaya salon soyayyar malamin Islamiyyar yake ne? Shin littafin Ishmawi da Ƙurɗubi da Izziya yake biyawa ko kuwa dai menene a ciki matan suke kwaɗayinta? Jakadiyar labarin Ummi Bala Ahmad ta jiyo mana.
Hanyar mai sauƙi ce wajen gane haka. Abin da ya fi ratsa zuciyar mutum shine ka ce masa Allah, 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 Allah. Musamman mata, yadda zuciyarsu take da rauni wajen kana gaya musu Allah ko shari'arsa ko wani abu na manzo Allah kaza, zaki ga sun baka nutsuwa. To kullum kuma ko ba fuskar su ba suna kallon ka mai daraja. Sannan a yanzu yadda zamani ya zo, da malaman boko ne zaki ga sun yi gayu sun je makaranta. Yanzu zamani ya kawo cewar hatta malaman islamiyyar sai sun shirya sun zama 'yan birni sannan su je makaranta. Ita kuma mace alatan, bayan wancan abin da na gaya miki na farko, tana kallon sa ne a wani mutum mai daraja, sai ya shirya zai zo. To duk wanda sai ya shirya zai zo ya gaya ma wani abu mai amfani, to da wuri zai ce ma komai ma ka ɗauka ka yi amfani da shi.
To sai dai fa an samu ƙauli na biyu ɓangaren ina idan ana batun soyayyar tana wajen malaman makarantar boko, su ne ma ahalin abin masu I love you da honi da linga iya wanka.
Ko ta yaya za a ce malamin Islamiyya? Ai gwara ka auri malamin boko akan na Islamiyya. Shi na Islamiyya zaka gan shi wani ɗan tsumtsumtsum. Gwara dai na bokon zai fi ɗan sakin hannu akan na Islamiyya. Na Islamiyyan nan ma ko wani sa kayan kirki ba sa yi. Gwara ma malaman boko aka ga suna ɗaukan wanka suna zuwa. Ni dai gaskiya a ra'ayina gwara na auri malamin boko saboda ustazan nan ma ko soyayya ba su iya, gwara dai na bokon.
To ita kuma soyayyar malamin makarantar bokon fa ABCD ake biyawa ko kuwa dai littafin Buraita girama yake biya mata?
Ai ta malamin boko ita ce soyayya, amma ba malamin islamiyya ba. Malamin islamiyya da ɗaliban masu raina shi, idan yau malamin islamiyya ya ce na son wata a cikin ɗalibansa, to har za ta zama abar tsokana ma a cikin yan uwanta ɗalibai. Saboda malaman islamiyya yadda suke tattakure rayuwarsu, kaga mutum da yadi, ya ɗinka yadi, yana da kuɗi amma ba zai sa ya ɗinki ba, sai dai ya ɗinka yadi ya kwana 3 yana maimaito shi yana zuwa makarantar islamiyya. In aka hadu, in ya zo soyayya, ba wata iya soyayya da yi banda labarin makaranta, yau kin je makaranta, jiya biki zo ba, jiya kin makara. Irin wannan kawai zaki ta ji a gurin malamin islamiyya. Ko dan I love you din malamin islamiyya kun ya faɗa yake yi. Amma in kina neman soyayya, I love you, kalamai na soyayya masu ratsa zuciya, malamin boko shine ƙura soyayya irin wanda mata suke so, ɗan gayu, ɗan birni.
To bayan soyayyar dai sai kuma zancen aure, don haka idan an je ɓangaren na'uran kuma fa, malamin boko ne ya fi iya riƙon auren ko kuwa dai malamin islamiyyar ne? Jakada Adam Abubakar Indallahi ya jiyo mana.
Bambancin da ke tsakanin malamin islamiyya da malamin boko wajen sauke nauyin aure kamar bambancin sama da ƙasa ne. Shi yasa ma idan ka duba zaka ga ko a auratayya ta fi yawa tsakanin malaman islamiyya da ɗalibansu akan malaman boko da ɗalibansu. Malaman islamiyya su ne waɗanda suke karantar da al'umma ta kowace irin mu'amala, ballantana mu'amalar aure, wanda su suke karantar da mu tun daga ma irin matar da mutum ya kamata ya aura da kuma sharaɗai da wajibai da suke kan shi namijin da kuma ita matar. Don haka malami wanda yake karantar da al'umma waɗannan hanyoyi da ƙa'idoji shi ya fin kowa sanin yadda zai sauke wannan nauyi na aure. Shi malamin boko ba layinsa ba ne, ba kuma nan ya tsaya ya samu gogewa da fahimta a ciki ba. Shi kuwa malamin islamiyya layinsa ne, ya karanta, ya karantar, ya aikata, ya sa an aikata. Shi malamin boko yana ganin cewa akwai irin tsarin matar da yake so ya aura, kuma akwai irin lokutan da ya kamata ya bata. Ita ma haka yan bokon take gani akwai irin tsarin mijin da ya kamata ta aura, akwai irin lokacin da ya kamata ta bashi, wanda fa wannan lokacin da kuma tsarin ba lalle ne in ka dawo ta fuskar addini ya daidai da addinin mu ba, ballantana kuma al'adar.
To matan su ne dai za su tabbatar da zancen nasu ko akasin haka, don haka mun ji ta bakin wata.
Na yadda da soyayya irin ta malamin addini sosai, musamman yadda yake kula da gidansa, yaransa da dukkan wani abu da ɗawainiya ta shafi gidansa. Kulawa komai, gaskiya na yadda da ita. Abinci idan matarsa za ta ci bai yadda ta nema ba. Ni kuma zan soki malamin boko a nan ɓangaren. Zai koma gefe kullum cikin lissafi yake. Abincinsa a ƙididdige yake, amma malamin addini ya wadata cikin gidansa. Idan ma kin nema naki ne bai kula da naki ba, kuma ya zaunar da ke a cikin gida, kula yake da ke, ya miki wannan shine zai fita i nemo miki ki zauna ki ci. Amma shi malamin boko yau kin koma kin fita, Kin tafi aiki kike da shi, kin je kin dawo, kin yi wannan, kin yi wancan, yanzu kin zauna, kin kuma komawa kin yi wannan abin. Wahalhalu duk sun yi miki yawa a rayuwa. Ina lokacin da za ku yi soyayya? Gaskiya soyayya a dubi malamin addinin Musulunci. Wallahi yana dawowa ta kan ya kika wuni a cikin gida zai fara. Na yadda da wannan soyayya, na yadda da ita 100%.
To shi ma dai wani malamin boko ya mai da kora a cikin salon kalamansu na kariya a ɓangaren malaman makarantar boko akan batun riƙon auren ne.
Batun riƙon aure, shi malamin firamare ai yafi malamin islamiyya riƙon aure, saboda zaka samu malamin firamare da matarsa ta lalle guda ɗaya sun yi rayuwa sun gama da ita har lokacin da zai ritaya ma ya koma ga Allah, saboda daman ai soyayya ce take riƙon aure, kuma wannan soyayya a gurin malamin firamare take. Amma shi ko malamin islamiyya za gan shi akasari da wahala ka samu malamin islamiyya ba mai mata huɗu ba ko uku, saboda yau ya ga wancan yana son ta, soyayyar da zai mata daban, soyayyar da zai wance daban, soyayyar da zai wa Ladi daban, soyayyar da zai wa Jamila daban, soyayyar da zai wa Zaliha daban. To haka za gan shi yana soyayya. Amma shi ko malamin firamare in ya samu ya asiyarsa guda ɗaya sai ya ƙara rayuwarsa da ita.
To muhawarar dai bata tsaya a nan ba, domin dai ko a Facebook ma da muka wallafa labarin al'umma sun muhawarar, ga Baba Gaza ya shigo.
Musa Rafin Kuka, da ra'ayinka za mu fara. Ka ce wannan batu haka yake, mu malaman Islamiyya mun fi iya soyayya, duk da ni har yanzu na rasa ma masoyiya. Daga nan sai fashe da kuka, amma kuma fa ya fuskanci martani daga Mujahid Hassan Hassan. Safiyanu Mustapha ga ya ce Baba Suda, malamin Islamiyya duniya ne wajen soyayya, kuma mafi yawancinsu mayaudara ne. Daga nan sai ya fashe da kuka, amma shi ma dai Aminu Ubaliga ya masa raddi. Abba Jesse Indabo ya ce maganar gaskiya Baba Suda babu haɗi, malaman boko sun fi na Islamiyya iya soyayya. Yayin da Ɗahira Yusuf Yusra Wudil take cewa ai maganar gaskiya Suda, ustazan malaman Islamiyyan nan gwanaye ne a fagen iya soyayya da kuma tarairaya da nuna tsantsar ƙauna mai cike da ilimi ga kuma janyo ayoyi da hadisai. Dan ni ga nauce ba jiyau ba, Suda na tsinduma a ruwan kogin magangara Wudil. Daga nan sai ta ɗago mana hannu. Zahardin Lawan Magasawa shi ma dai ya mata raddi. Muhammad Sani na biyu ya ce wannan babu ko ɗaya daga ciki, kawai dai idan Allah ya baka mace ta gari kuma mai son ka, to ko da malamar boko ce, billahi lazi za ku zauna lafiya. Idan kuma Allah ya jarrabe ka da mace wacce sai addu'a, ko da malamar islamiyya ce, to sai kafi Najeriya rikicewa. Allah Ubangiji ya ba mu mata na gari. Abdullahi Isa Garko ya ce Baba Suda, in dai ba hadisi ko sira za a biya wa budurwa ba, ai mu malaman makarantar boko mu ne akan gaba, musamman idan muka juya yare irin su "You are my one, my choice." Daga nan shi ma dai sai ya bige da dariya. Abdullahi Hashim Kofawai ya ce malamin Islamiyya ya fi, ai ba ma inda za a haɗa malamin Islamiyya da na boko a ɓangaren iya lobayya, saboda malamin Islamiyya yana fahimtar lobayya ne ta fuskar addinin Musulunci, kuma dama Musulunci ai shine ƙarshe wajen koyar da mabiyan shi komai, wancan kuma Turawa ne madubin shi. Daga nan sai ya buga yaƙi. Magaji Mai Walda ya ce Baba Suda gidan nishaɗi. Daga nan sai ya fashe da dariya, sai kuma ya ce Allah kyauta. Hassan Abban Nabila Darmanawa, da ra'ayinka za mu karkare, kake cewa to Baba Suda, gaskiya soyayya ce sai malaman Islamiyya kuma za ta fi, saboda zancensa sai ya sa Annabi Muhammad a ciki, ko Allah shine hujja ta Baba Suda. To sakonninku kenan masu aro da ke cike da dukkanin hujjoji da ke nuna ɓangare ɗaya ya fi ɗaya. Da yake Baba Suda ya ga dama a wannan rana, ko ba komai ai ya haɗa ku muhawara. Gare ka Suda.
To Baba Gaza, tun da dai kai dama tudubi ne ka koyar abokan Islamiyyar ma kana taɓawa, wai shin a wannan muhawarar maudu'in na yau kana ina ne? Wajen ƙurɗubi da risalar ka karkata ko kuwa dai kana wajen ABC din? Amma tun da ka riga ka yi gaba, sai mu bar wa mai sauraro ya zaɓar maka ɓangaren. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyin naku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna Dakonku. Kuma a yayin da ake batun muhawarar iya yin soyayyar da kuma riƙon auren tsakanin malaman Islamiyyar da na bokon. Shi kuwa wani da ba a jiyo shi a makarantar Islamiyyar ba kuma ba a jiyo shi a ɓangaren bokon ba, bare a ji ko ya iya nuna wa matan soyayyar. Maimakon hakan ma shi sai aka yi zargin ya rikide ya koma ƙauren mata. Ya naushe wa ‘yan matan guda biyu baki a gonar shinkafa, har ma ya rabke su da sanda. Kai ka ji ƙazamin damu, fura ta je jikin zani. To wai shin me zafi ne saurayi da naushe bakin ‘yan matan guda biyu a gonar shinkafar? Tambayar kenan da mu ma muka yi masa bayan da aka kai shi kotun shari'ar musulunci ta Kura ƙarƙashin mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman. Inda ya ce wai zaginsa suka yi suna aikin shinkafar, shi kuma ya biye wa zuciya ya fusata.
Dukansu ne da sanda a gona, amma ina tuba dan Allah ya haƙuri, in Allah da ba zan ƙara ba, in Allah ba taɓawa suka yi ba, suna baya suna yin buga-buga ne. Sai na cilla mata roba, ban kula ba, na same ta, sai ta dinga zagi na, sai aka samu matsala na fushi, amma tuba nake, na san na aikata kuskure babba, tuba nake, ina mai roƙon kotu ta yi haƙuri.
To kotun dai ta saka shi a hannun beli zuwa ranar 7 ga watan gobe na Ogas a ga yadda jikin 'yan matan zai kasance tukunna ɗora. Mu ma kuma idan mun dawo daga sashinmu na talla za mu ɗora.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Marabanmu. To a nan kuma wasu ne da aka yi zargin sun fasa shagon furobishin cikin dare suka ce shinkafa da taliya da magi suka ɗiba, sai kuma makaroni da sauran abubuwa.
Tsakanin da Allah zan faɗi gaskiya, mun ɗauki shinkafa kwano da rabi, mun ɗauki taliya guda tara, mun ɗauki makaroni takwas, mun ɗauki 7,000, mun ɗauki magi guda 100, mun ɗauki waya, sai kuɗi 7,000.
Sai indomi guda uku, sai madara jiri biyu, sai kuma ta gwangwani guda shida. Tsakanin da Allah kenan abin da muka ɗauka a shagonsa. In Allah ya yarda ba za mu ƙara ba wallahi.
To wai shin farin shiga ne yunwa ce ta yi kora suka bige da ɗiban kayan abincin da za a ci, ko kuwa dai tsofaffin kwastomomi ne dama halinsu ne ba laifin yunwar? Kwamandan bijilante ɗin da suka kama su na Wailari ofishin Damusa Sabo Hassan Ahmad ya yi jawabi.
Mun zo muna bincikar su, da bakinsu suka amsa mana cewar su suke fasa mutane shaguna, suke haura gidajen mutane, suke ɗiban wayoyi. A jiyan ma sun so su haura wani gida, Allah ya ba mu nasara muka same su. So matakin da za mu ɗauka na gaba shine za mu miƙa su gurin manyanmu jami'an 'yan sanda.
To shi kuwa wanda su kwamandan bijilante na unguwa uku yan awaki Adamu Abubakar fiya-fiya suka kama da zargin dilan ƙwaya ne. Jakada Yakubu Ibrahim Dogarai ya rawaito cewa ya ce a cikin masu ɗiban ƙwayar har da ‘yan garuwa masu tura kurar ruwa su ɗebe ta su ta faman hayya-hayya.
Wani zubin ina kawai 'yan garuwa haka da kuma cikin mutane haka su ma suna siya.
Da me da me muka samu a hannunka?
Miyagun ƙwayoyi ne.
Kamar me da me? Faɗi
Da Exol da tablet.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 20.
Ba ka da labarin hukumar NDLEA da 'yan sanda Da hukumar rundunar bijilanti ta jihar Kano ta hana sai da miyagun ƙwayoyi da shan su?
Ina ji gaskiya, amma tsotsayi ne ma yasa na shigo cikin unguwa ukun.
Allah ya ba mu nasara mun samu mun kama shi, wanda dila ne na miyagun ƙwayoyi wanda ya fito daga Hotoro ya shigo wannan anguwa tamu. Matakin da za mu ɗauka yanzu, za mu kashi hukumar 'yan sanda insha Allah.
To ga masu ɗiban kayan furobishin ɗin sai mu ce Allah Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu, ya kuma shirya har da batun ɗiban ƙwayar gaba ɗaya, amin. Za mu je ga jakada Abubakar Sabo ya kawo mana fannin nan namu na halittar jikin bil'adama.
A fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon za mu duba ne akan wani layi da ke cikin handa, yakan kuma taimaka wajen fitar da furici, tare da ƙwararren masanin lafiyar baki da ke aiki a babban asibitin jiha da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Muhammad Tijjani Sali, wanda aka fi sani da Anwar.
Zaka ji wani a ce wannan ba shi da ra, sai ka ce ra, ko kuma ka ji da tana ɓuya ba. Duk irin wannan kamar wurin da yake rabawa, wurin da zai tsayar da abinci ya tafi ciki ko iyo waje. Idan waje zai yo, to nan da nan zaka ga harshe ya taimaka ya turo shi waje. In kuma ciki zai yi, to ita wannan mai laushin ita za a tura wa harshe sai ya kai mata.
Sai kuma Allah ya kai mu wani makon za a ji mu da ɗori a fannin namu na halittar jikin bil'adama. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana mu karkare mu kuma sauke tukunyar da uwarsa sai gobe Laraba idan Allah ya kai mu. Adam Abubakar inda layi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim mai ‘yan dagwai-dagwai. Naku na kullum Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ke muku fatan